Akwai sharuɗa masu ƙarfi da addinin Musulunci ya aje, wanda kafin mutum ya auri mace fiye da ɗaya dole sai ya aje wannan sharuɗa. Mafi muhimmanci a cikin su shine kada auren mata ta biyu ya haifar da tawaya wani daga cikin haƙoƙin mata ta farko. Shikenan, tana zaune a gidanta da ɗaki biyu da falo, sai ka ce mata ta tattara kayanta ta rage ta koma ɗaki ɗaya, zaka kawo wata mata a ɗaki ɗaya. A mazhaban Malikiya misali, sun sharɗanta ma har hanya ma sai ka raba musu, wato kar ya zama kicin ɗinta daban, har hanyar da take bi zuwa waje sai ya zama daban. Ma'ana dai kamar kowace tana da apartment ɗinta kafin ka ce zaka ƙaro mata. Ya zama mai adalci tsakaninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa mana hadisin Abu Dawud, mutumin duk da ya auri mata fiye da ɗaya sai ya zama yana maili, yana komawa. Ta maili a nan ba ana nufin maili na zuciyar shi ta ɗan fi so, a'a, maili cikin abin da addini ya umarni da dole a yi adalci. To idan ya zama ya yi maili cikin irin wannan, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce zai zo ranar tashin kiyama a karkace. Allah Ubangiji ya kare mu.